Da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muka tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai nan mun shigo zagaye na ƙarshe da za mu tattauna akan maudu'in da muke ɗauke da shi tare da baƙonmu. Barkamu da Umar.
To, barka dai, Fa'iza. To, a yau a cikin wato wannan shiri mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP, wato mai alamar kayan marmari na nan birnin tarayya Abuja, Alhaji Mustapha, Alhaji Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wato wanda ya taɓa shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida kafin azumi, a kafin wato zaɓukan shugaban ƙasa da gwamnoni da suka gabata. To, a yau kuma za mu tattauna da shi akan sirri da kuma abin da ya kawo nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu a jihar Kano da kuma cikas ɗin da ta samu a waɗansu jihohi, musamman na arewacin Najeriya. To, ɗan Alhaji, barka da shigowa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam.
Barka da shigowa.
A kafin a tafi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni, ka zo nan ka yi hasashen yadda NNPP za ta lashe jihar Kano a duka zaɓukan, kuma ya faru haka, ka ji daɗi?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To Malam Umar, kamar kullum yadda ka san wani abin kafin ya faru kake iya kallon wasu abubuwa ka kalli cewa za su iya su faru. Kuma alhamdulillah, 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 mutanen Kano sun yi abin da mun gode sosai, kuma sun nuna ma al'ummar Najeriya cewa in sun ga gaskiya kuma suna ƙoƙari su ga cewa sun tabbatar da ita, kuma sun saka alkhairi da alkhairi.
Kamar ya?
Shine abin da nake so ka sani, mutanen Kano duka 'yan siyasan nan shekara 20 da wani abu ana damawa da su, an san kowa kuma kowa ya taɓa samun dama. Amma in ana dara, Malam Umar, masu iya magana suka ce fidda uwa ake yi.
Fidda uwa ake.
Fa'iza, in ka kalli tasiri da kuma soyayya da mutanen Kano suke ma Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai matsayin da da wuya ya kawo masa abu ba su ɗauke shi ba. Tarihi ya nuna cewa Kwankwaso ya gaji kujera ta marigayi Malam Aminu Kano. Har ma kakan iya cewa ya yi abubuwa da a tarihin 'yan siyasa a Najeriya kakan sa shi a na ɗaya ko na biyu zuwa na uku a dukkan 'yan siyasa. Ka ce irin su MKO, wannan Awolowo daga can kudu maso yamma da su Zik daga ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya. To sai ka zo ka kalla cewa irin tarihi da Kwankwaso ya kafa a jihar Kano ya yi matuƙar tasiri wajen samun nasarar jam'iyyar NNPP. Kuma Hausawa suna cewa don tuwon gobe ake wanke tukunya. Da Kwankwaso ya samu dama, ba manyan gidaje ne a gaban shi ba ko kece raini ko tafiye-tafiye ƙasashen duniya. Ya yi ma Kano ginshiki wanda in Allah ya yarda shekara ba iyaka, aru aru masu zuwa, Mutane za su riƙa kallon wannan abun, kuma za su riƙa kallon menene alƙiblar shi akan waye kamata ya mulki Kano.
nan gaba, eh.
Saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf, Excellency, sabon gwamnan jihar Kano, ya yi aiki da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tsawon lokaci, kuma alhamdulillahi an yi nasara musamman a zango na biyu na Sanata Kwankwaso.
An ce ya taɓa masa kwamishina ko a
Ai kwamishinan ayyuka ɗin da a tarihin Najeriya ba irin shi ba, Malam Umar. Idan mutane ba su yarda ba kuma, zan faɗa musu hujjojin da zai sanya su tabbata a tarihin Najeriya a kwamishinan ayyuka Abba shine an ba shi award award barkatai. Dalili shine
Ya fi kowane kwamishina a Najeriya kenan?
Eh, an samu nasarar da ba a taɓa samun kwamishinan ayyuka da aka samu nasara a lokacin zangon mulkin shi ba, duk da ba shi ne ya fara kwamishinan ayyuka ba a 2011, sai a kusan 2012 ya shigo, kusan wata dai 6 ko 7 wanda aka fara ba ayyukan ba su tafiya. Amma tun da aka ba Abba, sai ya kwana 9 cikin ma'aikata. Duk Najeriya shi kadai ne. Abba na sati guda a cikin ma'aikata kilomita 50 ko 70 da birnin Kano ana aiki da shi. A nan za a tashi, a nan za a wuni, a nan za a yi komai. Matsayi irin na kwamishinan ayyuka, shi ya samu nasarar da aka gina gadar Ƙofar Nasarawa Ita ce gada mafi kyau a Najeriya. Gadar da aka gina ta Sabon Gari kilomita 1 ne da ɗigo tara, kusan kilomita 2. Ita ce gadar sama wadda ƙasanta ba ruwa ba ne mafi girma a West Africa, ƙasashe 16. Abba Kabir Yusuf ya samar da wannan gadar. Sannan abubuwa na ci gaban muhalli, ya samar da birane guda uku a ƙarƙashin ma'aikatar shi na Kwankwasiya, Bandirawo da Amana City. Duka a Kano, da mutanen da suke zuwa Kano shaida ne. Shi ne jagoranci samar da 5 km domin ƙayata ƙananan hukumomi, domin in ɗan karkara ya shigo local government sai ya ji eh, shi ma ya zo garin da lallai gwamnati ta kula da garin, da sabon da sa masa fitilu da raya makarantu da gine-gine na abubuwa ci gaban da a gwamnoni da yawa sai ka haɗa kwamishonin ayyuka da suka shekara 16, in kai comparing ɗinsu da Abba, sai ga ba su yi nasarar kammala ayyuka kamar yadda Abba a shekara 4 zangon mulki aka yi wani nasarar ba. Sannan kuma shi ya kula da transport na Kano. Duk Najeriya ba a taɓa kwamishinan transportation na state wanda ya zamanantar da harkar sufuri irin Excellency sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin a zamanin shi an samar da motoci da ake cewa Amana Gobtri kenan da bus bus barkatai, adadin na gwamnati san lamba din. Malam Umar, an yi tsarin wanda suka yi karatu digiri ba su da aikin yi, da NCE da diploma. Aka yi tsarin cewa to bari a wani tsari a ba su Corolla wadda take da AC, air condition da abubuwa na ci gaba, wanda su riƙa zuwa airport suna ɗaukar baƙi da suke zuwa. Ka san Kano cibiyar kasuwanci ce, sassa daban-daban na duniya suna zuwa birnin Kano. To wannan wani zai zo za a kai shi Kaduna, wani Jigawa, shi kadai ko shi da iyalin cikin aminci. Zamanin Injiniya Excellency Abba Kabiru su aka samu da wannan motoci wanda duk ƙasar nan ba inda ba sa zuwa.
To, wasu sai su ce ku 'yan Kwankwasiya kamar bitar waɗannan aikace-aikace ake muku, me gaskiya?
To, ka san in ka ga gaskiya kuma to kana ɗaya baka mance ba, musamman alkhairi. Idan aka baka labarin wani mutum da ya taimaki al'ummar shi, ya ba su gudunmuwa, ya sadaukar da rayuwar shi da lokacin shi domin 'yanta al'ummar shi, za ka baka manta ba. Tun kana firamare za a kawo maka wani jarumi ne ya kare 'yan garinsu daga abubuwa, za ka yanzu baka manta ba. Shi labari mai daɗi, ko in ce shugabanni da suka ba mu al'umma su gudunmuwa, wani abu ne wanda yake da daɗewa a cikin zuciyar mutane. Malam Umar, mutanen Kano sai in ce sun cika, sun ci, sun zama zakaran gwajin dafi, kuma sun fi kowa sa'a. An zaɓi gwamnoni guda 28 a Najeriya, amma insha Allahu bisa abin da aka yi a baya ya nuna cewa Kano ce tafi dacen gwamna.
Gaba ɗaya Najeriya?
Gaba ɗaya Najeriya.
Duka gwamnoni 28?
A to, ai tarihi nuna haka.
To za mu zo mu ɗauke su watakila ɗaya bayan ɗaya idan mun samu lokaci. Amma yanzu a aiki ƙarƙashin wani da kuma yanzu ka zama kai ne oga kwata-kwata akwai bambanci sosai. Ba ka ganin kamar wannan tilin ƙalubale da kuma abin da ake cewa hope, confidence da mutane suka bawa shi Injiniya Abba Kabir zai iya kawo masa cikas a mulkin jihar Kano?
To, ka san Juma'a mai kyau, masu yi magana suka ce tun daga Laraba ake gane ta. Excellency Abba Kabir Yusuf yana da malami, yana da uba a gidan siyasa da mulki. To wannan fa malamin shi ya bashi da, ka san kowane malami yana da Ɗalibai da yawa.
ɗalibai.
A cikin ɗaliban Allah na haska mai zakakuri wanda ya tabbata din ya samu damar da ya samu zai yi kamar shi ko ma ya fi abin da ya yi. To Excellency Abba Kabir Yusuf ya samu nasara, ya sami cin wannan kamar ya yi fice da yadda ya saka kishin Kano da ayyukan Kano, wanda duk sanda zai baro Abuja Kano ya zo Abuja, ga gine-ginen mu nan da aka fara, wani an kai 90% ba a gama ba, kwano ko an yi rafta ba a sa kwano ba, amma ya ga yadda kwanon tun yana ja ya koma baki, ya koma kore, ya fara ballo a ƙasa. In ya zo yana gaya ma jagora kuma Excellency Sanata Musa Kwankwaso cewa da Ganduje yake yi abubuwa na ilimi da gine-ginen makarantu, an rufe sama da makaranta 16 a Kano ta Kudu, kaga 10 a Central.
A cikin shekaru 8 da
Ga su nan dai abubuwa ba daɗin ji, har ma an kana faɗa sai mutane su riƙa mamaki, ya za a samu gwamna maimakon ya ƙara gina makaranta Ba fa ya bar wanda ya samu ba, ba kuma ya ƙara ba, a'a, kukkullewa yake. Shine karon farko a tarihin Najeriya.
Kullewa ya? A hana karatu?
Misali, akwai makarantu da yawa, College of Education da Kwankwaso ya samar.
Ko saboda rashin tsaro ne?
Ba rashin tsaro ba ne, rashin ba zai iya gudanar da makarantun, suna buƙatar kishin ƙasa da kishin al'umma. To abin da suka rasa kenan. Saboda haka makarantun za ka ga wata an ɗauki malami 160, ɗalibai sama da 800 kamar a ƙunci, amma an zo an kulle an rufe. Akwai makarantar da take koya tarbiyya da saita tunanin mutane da warkar da wanda Allah ya jarabta da jarabta ta shaye-shaye da abubuwa.
Mm.
Akwai malaman addini da wanda suke koya sana'o'i.
An kulle makarantar?
An kulle ta a Kiru. Amma sai da muka zo muka buɗe, mai gida jagora ya zo ya buɗe wata a Jido a nan hanyar hoto, hanyar Maiduguri, suka yi kishi suka zo suka dawo da wadda Kwankwaso ya buɗe yana gwamna, suka buɗe ta Kiru. Amma da sun kulle, amma ta dawo dai ba ta aiki yadda ya kamata. Kamar yadda aka gina ta.
Amma maganar gadoji da kai a baya, ana ganin gwamnatin Ganduje ta yi gadar da ta zo ta shallake duka waɗanda Kwankwaso ya yi a
Duka wa'innan.
To Fa'iza, kowa na iya faɗan abin da ka gani a gabanka.
baya.
Mm.
Amma ai babu irin gadar Kwankwaso saboda dalilai da yawa. Na farko, shi Kwankwaso da kuɗin jihar Kano ya samar da wannan gadoji. Su kuɗin gadoji da suka zama ga gada ta bashi an ciwo ba gadar da aka yi da kuɗin Kano. Malam Umar, sabuwar gwamnati aka kafa a Kano. Wannan gidan TV naku zai yaɗa abubuwa da aka ci wa Kano wanda tun tarihin Kano ba a taɓa gwamnatin da ta zo ta yi ayyuka bashi irin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ba. Shi yasa kake ganin mutane suna kaico da tafiyarsu kuma ga makomarsu nan a hannun hagu.
Bashi an ce hanji ne kusan.
A cikin
A to ai mu mun yi ayyuka da kuɗin gwamnatin jihar Kano.
Kusan eh. Na'am.
Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu jagora ya yi handing over da Abdullahi Umar Ganduje mai girma gwamna mai barin gado. Ba a bin Kano bankunan ƙasashen waje da bankunan cikin gida ko sisin kwabo.
Mm. Damci
Wanda muka samu ma a shekaru 8, a shekara hudun baya ai Kwankwaso ya samu shekara ya yi huɗu, shekaru ya zo malam Shekarau ya zo shekara 8 sai ya dawo.
a shekaru 8 ɗin nan gaba ɗaya. Eh, na, eh, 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 ya samu, eh. Mm, ya sake dawowa.
To shekara hudun Kwankwaso ta biyu ya biya bashin Malam Ibrahim Shekarau, ya yi handing over Kano ba a binta ko sisin kwabo. Tattalin arzikin ya bunƙasa, ayyukan yi sun wadata, ilimi duk Najeriya ba jihar da take da matasan masu digiri na ɗaya, digiri na biyu da PhD.
Mm.
Duk Najeriya ba jihar da take wannan matasan masu wannan ilimin, injiniyoyi, daktoci, abubuwa ga su nan na ci gaba.
Eh, zai iya yiwuwa a lokacin da shi Kwankwaso ya yi nashi mulkin ƙasar bata samu naƙasun da aka fuskanta ba.
Amma an tsaida Kano.
A wannan lokacin mun fuskanci na corona wanda ya durƙushe ƙasar ma baki ɗaya, ba jiha kaɗai ba.
Na tattalin arziki.
Muka zo ga matsalolin rashin tsaro, su ma sun yi wato ba da gudunmawa wajen durƙushewa jihohi daban-daban.
Haka ne, matsalar corona ta kawo sauyi a tattalin arziki a duniya.
Mm.
Amma lokacin Sanata Kwankwaso ya yi karo da matsala ta Boko Haram wanda sun so su mai da Kano hedikwatar Boko Haram ta Arewa.
Mm.
Amma sakamakon former defense minister ne, ya yi aiki a ma'aikatar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya, ya sami ilimi da
Mm.
Da ƙwarewa.
abubuwa, ƙwarewa da kuma kishin al'umma.
Mm.
Aka shiga ya hana kanshi bacci ba dare ba rana har sai da Allah ya rawar wannan masifa. Kuma da yawa gwamnoni, zan yi amfani da dama, za a gan ana matsalar tashin hankali a jihohinsu ba sa iya samar da ci gaba ga al'ummarsu. A wannan yanayin ne fa Kwankwaso ya samar da waɗannan gadojin da ake magana, ya samar da jami'ar da duk Najeriya babu state university wadda take da capacity ɗaukar ɗalibai da yawa kuma take da abubuwa na ci gaba, kwasa-kwasai da yawa irin Northwest University wadda Ganduje mai da ita
Maitama Sule.
Maitama Sule.
Maitama Sule ɗan masanin Kano. Sannan a wannan yanayin ne fa ya samar da higher institution guda 26 a jihar Kano. Ya samar da SES, Islamic School Study, wannan na koya addinin Musulunci na kwana a lawa gama 44. A wannan yanayin ne fa ya samar da makarantu masu bene da katange makarantun domin a samu masa da tsaro, da ba da abinci, da ba da uniform, da free education, da scholarship sama da ɗalibi 3,600.
Ɗan Alhaji, wataƙila
Duk wani damammaki ne da ana cikin yanayi aka samar da su.
Mm.
bari mu canza akala saboda mu taɓa abubuwa da yawa.
Na'am.
A jiya ko a shekaran jiya shi wato ɗan takarar gwamna na ita wannan jam'iyya ta APC kuma gwamnati mai ci a jihar Kano ya Taya shi Abba Kabir murnar lashe wannan zaɓe. Wasu na jinjina masa da yawa. Ku a ɓangaren ku ya kuka kalli al'amarin?
To ai ya yi rawar gani shi ma, amma wasu na ganin cewa kamar ya so ya makara, saboda alƙalaman zaɓe na jihar Kano, ina ganin Abba Kabir Yusuf, Excellency mai girma sabon gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa, kusan shine na biyu a tarihi wanda ya samu gagarumin nasarar da ba a taɓa samun irinta ba a gwamnonin jihar Kano.
To. To.
An taɓa irin wannan 2015 lokacin APC, wanda kusan shi Abdullahi Umar Ganduje, gwamna mai barin gado, duka jihar Kano ya cinye. Amma Excellency Abba Kabir Yusuf ya sami nasara a local government 30 a cikin 44. Kuma an yi zaɓen 'yan majalisar dokoki na jihar Kano da muna da kujeru guda 40. An ba da shaidar cin zaɓe, certificate na cin zaɓe na 'yan majalisa guda 28. A wannan 28 ɗin, Malam Umar, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wasu su mai kayan daɗi, ta lashe kujeru 23.
A cikin,
Su APC masu barin gado wanda suke ban kwana da mulki a babbar jiha ta Najeriya sun samu guda biyar. Sauran guda 12n ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta saka ranar 15 ga watan da za mu shiga domin kammalawa, kuma dama duka mu ne a gaba.
To.
Saboda haka wannan 12 suna hannu, ga 23 in ka haɗa kana da aƙalla 'yan majalisar jiha 35.
30.
Su kuma sun ci guda biyar. Su ma guda biyar ɗin za su gane gaskiya kafin a motsa in Allah da za ga an gama.
Za su dawo. To ga sanatoci kuma guda biyu.
Yau a cikin guda uku. Kuma ai wannan babbar dama ce.
Ina makarar ta shi ɗan takarar da ya taya shi murna fa kuma ya masa fatan alkhairi. Kaga wannan babu magana zuwa kotu kenan.
Eh, ai shi nake so in gaya maka, nasarar ce take da ƙarfin da da yawa in ka auna za a ga ba baka shawara ka sallama ka bi, domin ɗan takarar PDP shi ya fara miƙa wuya, haka dai na ADP, haka na ADC. Kuma ai dama ya faɗa, ya ce idan shi alkhairi ne Allah ya bashi, in shi ba alkhairi ba ne Allah ya kawo jihar Kano alkhairi.
Eh, ya faɗa.
To kaga kuma ya maimaita a jawabin shi ma.
Wannan ai kalamai ne masu
To kaga alhamdulillahi, wannan kaɗai ta baka ansa cewa mu Kano cikin taimakon Allah mun zaɓo wanda zai zama ma al'umma alkhairi cikin taimakon Allah.
To, ana maganar cewa wasu jihohi, ko da yake a zahiri ma haka ya nuna cewa zaɓen shugaban ƙasa ya bambanta da yadda aka yi zaɓukan gwamnoni, inda aka samu wato akasin zaɓukan. Amma a Kano duk sai ya zama bai ɗaya. Me sirrin?
To Kano kamar an kafa abin da zai ceto Najeriya. Wannan jam'iyyar dama mun faɗa ceton talaka ne, ceton marashi, ceton mata. To kaga ita Kano kuma ita ce kusan alƙibla ta siyasa a Najeriya, ba ma arewa ba.
Mm.
Ana cewa siyasar arewa, amma an kalla Injiniya Excellency Abba Kabir Yusuf ne kaɗai ake cewa 1 million ƙuri'un da ya samu, sannan ya isa ma duka za ka ji ana 300,000, 180,000, 200,000,
Shi kaɗai ne
Mm.
shi kaɗai ne aka yi miliyan 1 da kaza.
ya samu.
Saboda haka shi ne jihar Kano ta kafa ta tubali structure na me zai faru 2027 in Allah ya kai mu lafiya. Shine mutane su gujewa waɗannan jam'iyyun guda biyu da ba su da abun nunawa, ba su da abubuwan da za a kalle su a zaɓi wanda suka kawo.
Mm.
Kaga Kwankwaso baya jam'iyyun nan guda biyu, amma ya ce da mutanen Kano ga Excellency Abba Kabir Yusuf, shi irina ne, abin da na yi shi nake fatan in ya samu dama abin da zai mutanen Kano kenan. Kaga babu wani tantama mutanen Kano suka amince. To wannan kuma zai ƙara koya wa mutanen Najeriya cewa in dai har za a samar da jagoranci, domin kullum ana faɗa a arewa ai matsalar mu ba mu da masu faɗa aji, ba jagoranci. Yanzu dai Kano ta samu jagoranci wanda ana iya cewa al'amuranta sun saitu. To kuma wanda ya saita Kano, in Allah ya yarda za mu saita Jigawa, Katsina, Kaduna, lokaci ne kawai.
Na'am.
To me ya faru aka samu akasi?
Mm.
Dan a wancan zama da muka yi kayi hasashen yadda NNPP za ta lashe jihohi da yawa, ba ma arewa ba har kudu ka taɓo wasu jihohi.
To gaskiya mun sami matsala, kuma ana ta haɗa rahotanni daga gurare daban-daban irin yadda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ƙi sa alamar jam'iyyar da mutane za su gani su gane.
Kamar ina da ina.
Sun dinga zaɓar jam'iyyu wajen neman jam'iyyar NNPP.
Logo kenan.
Na'am.
Saboda jam'iyyar NNPP ce kaɗai a ballot paper babu NNPP a jiki. In ba ka san jam'iyyar ba za ka je ka dinga dawowa har sai an dinga kiran ejan.
Mm.
Ina ne jam'iyyar take?
LP ma an ce sun samu wannan matsala a wasu
Wannan matsala.
To kaga wannan shine kaɗai ya samu matsala.
wurare.
Mun faɗi kujeru da yawa sakamakon logo, kuma za mu tafi kotu domin neman haƙƙin mutanen da suka yi zaɓe.
Waɗanne jihohi ne dama kuke ganin babu wato cikas?
Ai babu tantama, da ba a samu matsalar logo ba, da yanzu muna da gwamna a Gombe, da yanzu muna da gwamna a jihar Bauchi. Kuma babban abin sha'awa shine mutanen jihar Taraba, ina taya su murna da farin ciki, kuma ina musu albashi da su kwantar da hankalinsu. Wannan al'amuran zaɓe kowa ya san inda al'ummar jihar Taraba suka zaɓi gwamna Excellency Professor Muhammad Sani Yahaya. Kuma in Allah ya yarda ba da lokaci da yawa ba kotuna, tunda an kawo wannan Electoral Act ɗin ta bana wadda tana riƙe da su BVAS, akwai bayanan zaɓe wanda ya tabbatar da jam'iyyar NNPP
Mm.
Ita ta lashe.
ita ta lashe zaɓen jihar Taraba, kuma kujerar mu za ta dawo in Allah ya yarda. Sannan akwai kujerun sanatoci da yawa. Akwai wani sanata ma na nan jihar Nasarawa wanda ya shiga da ƙara kotu cewa ba a saka logon jam'iyya ba. In an saka ma bishi bishi baya fita, ba sunan jam'iyya, wanda wannan shine babban abin da ya kawo mana cikas.
Mm.
Kuma ai wannan zaɓen jam'iyyar NNPP ai ta yi nasara aƙalla guda biyu.
Na'am.
Na farko dai ta fito da kanta a matsayin gawurtacciyar jam'iyya ta 'yan Najeriya, domin an zaɓi jam'iyyar NNPP a Anambra, ƙuri'un suna da yawa. An zaɓi jam'iyyar NNPP a jihar Lagos, an zaɓi jam'iyyar NNPP a jihar Delta da dukkan jihohin Najeriya, kuma ta shiga cikin jihohi wanda suke jam'iyya ce ta ƙasa.
Mm.
Har ta kafa gwamna, ta kafa sanatoci, ta kafa 'yan majalisar tarayya. Abin sha'awa, babban local government a jihar Jigawa, jam'iyyar NNPP ta lashe shi, ta kafa ɗan majalisar tarayya Honorable Yusuf Shitu Galambi daga ƙaramar hukumar Gwaram, wadda ita kaɗai take da rep ɗaya, local government ɗaya, sai ga an haɗa guda huɗu.
Mm.
Amma wannan so mun taɓa ne, insha Allahu kafin shekara huɗun nan za mu anshi kujeru da yawa a kotu.
Me ya faru a yankinka na FCT aka samu?
Yauwa, to kuma nan kaga abin da ya kawo aka samu matsala a FCT, abin da muka bibiya, mutane da yawa sun zo an saka siyasa ta addini da ƙabilanci wanda ba za ta yi ma kowa kyau ba.
Mm.
Kullum muna faɗan cewa addini fahimta ce na ɗan adam, abin da yake ganin cewa shi ya kamata yi. Kar ka ɗauko addini ka saka a siyasa. To kana so ka kawo abu na son zuciya, kuma son zuciya ɓacin zuciya. Sun yi amfani da addini, sannan ɗan takararmu ma yana ta haɗa takardu da bayanai wanda zai shiga da ƙara kotu akan yadda wannan matsalar logo ɗin.
To.
Mutane da yawa sun kira mu, sun je zaɓen jam'iyyar ba su ga jam'iyyar mu ba.
Mm.
Dole suka haƙura.
To wannan dole suka haƙura. Kuma insha Allahu za a samu sauyi sosai, domin zaɓen nan mutane ya kamata su zama izina. An samu sauyi da yawa, kuma dama abin da mutane suke nema sauyi a cikin aminci da zaman lafiya.
Ba shakka.
Allah ya sani mutane sun yi katin zaɓe duk da ba a fito zaɓen da yawa ba, saboda yadda aka saka mutane a cikin ƙangi na rayuwa. Mutane suna so fa su yi zaɓen nan, amma in kalli yadda aka yi amfani da damar yunwa da ake ciki, jam'iyyar nan mai mulki ta riƙa sayan atamfofi, ta riƙa sayan taliya da shadda da abubuwa har da wayoyin badawa don a ja hankalin 'yan ƙasa bayan an tura musu talauci kuma an tura musu kayayyaki.
Mm.
Wasu sun ce kusan jam'iyyu da dama sun yi wannan aiki, sai dai an fi ganin kawai ita.
Ai kuna da wakilai, ba abin da ba su ba da a Kano ba. Abin da ya mun takaici ma kenan, yadda muke da tarihi a siyasa ta 'yanci da gwagwarmaya, amma da yake mutanen Kano wayayyu ne kuma sun goge a demokuraɗiyya a wannan ƙasar. Wasu an ba su sun karɓa, sun zaɓa abin da suke ganin shi ya fi zama masa alkhairi. Wasu kuma tun ma da ake rawa ba su je ba, saboda idan ka yarda da wannan abin na kwana ɗaya, to za ka fa zaɓo ma kanka shekara 4, in ma aka yi wani abin za ta kai 8, saboda ka ba da damar ka da 'yancinka da waɗanda suka baka yunwa, suka baka jahilci, suka baka rashin kyawun hanyoyi, rashin wutan NEPA, rashin masana'antu, ka ba su dama su ci gaba da yi.
Mm.
Ka yadda.
Me ya haddasa bayan nasararku a Kano kuma kuka biyo da tarzoma inda aka samu rahotanni an ƙona gidajen wasu 'yan siyasa har ma da mawaƙin nan Rarara?
To, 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 ka san ita siyasa, amma dai na ji daɗi da shi babban aminin Rarara ɗin, Baban Chinedu, ya kawo magana cewa ba jagora ba ne ya sa aka yi Rabi'u Musa Kwankwaso ba kuma Excellency Abba Kabir Yusuf ba ne.
Ya ce ba ma 'yan Kano ba ne.
Yawwa, to kaga wannan dama su ɗin ne sun sa mutane ba su da sana'a shekara 8.
Su waye kenan?
Su APC mana.
Su suka yi harin?
Ah, to ai su suka ba mutane rashin, ba su ba su ilimi ba, ba su ba su aikin yi ba. To kaga za su yi amfani da wannan dama su yi aiki na ɓata gari, wanda dama in ka kalli abin da kyau za ka ga mutanen Kano su murna suke yi. Sun kori mutanen da ba su damu da ci gabansu ba, ba su damu da future ɗinsu a gobe ba.
Amma an ce an ga mutane da
Asibitocinmu, Excellency Abba Kabir Yusuf ya je ƙaramar hukumar Geza a jihar Kano, abin takaici, inda mata suke haihuwa, ɓangaren maternity kenan ko, da ɓangaren da ake kawo marasa wanda suka je accident na abin nan emergency.
Mm. Emergency. Mm.
Za ga al'amuran gwamnati ba ruwanta da abin da ya shafi harkar lafiya, ba ruwanta da abin da ya shafi harkar ƙananan yara, ba abin da ya shafi ta da harkar iliminsu da harkokin ci gaba. Amma alhamdulillahi abin da suka gina shekara 8 sun karɓi sakamakon sa a hannun hagu, an masa ritaya. Wannan
Ritaya kuma su suka kafa gwamnatin tarayya.
to ai gwamnatin tarayya ita kanta kana kallon abin da ake ta faɗa cewa ba a ci ba, a ci ba, ba a ci ba, ba a ci ba. Wani abu, wani dalili ne, wani yanayi ya samar da aka ce su ne suka ci. Amma da yawa Najeriya za ga ai ba murna ba kuka. Saboda to ai ka ga yadda zaɓen da ya kasance, Malam Umar. Amma dai amma dai alhamdulillah.
Ana shirin rantsuwa fa.
Eh, amma kuma kamar yadda ka faɗa cewa an yi addu'an zaɓin Allah kuma an yi addu'an alkhairi, kuma abin da Allah ya ba da alkhairi ne. Kana nufin abin da alkhairin a Kano ne kaɗai Allah ya ba da, shi wanda Allah ya ba ɗan takarar APC ba alkhairi ba ne ba?
A'a, ai da yawa da yawa Allah na jarabta al'umma, da yawa Allah na jarabta al'umma, tunda ai kin ga ba zaɓe suka ci ba. Na gaya maki abin da suka riƙa rabawa. Sun raba talauci gida-gida, sun raba abubuwa, sai kuma suka zo suna raba abinci.
Mm.
Lokacin corona aka ce an tanaji abinci an kawo daga ƙasashen duniya na tallafi na agaji, ba su ba wa mutanen ba, suka sassanya a so suka ɓoye
Mm.
Mm.
saboda sun san ba su shuka abin arziki ba, sun san akwai yunwa, suka dawo da wannan kaya suka ba mutane. Kuma aikin Ghana ta kai korafi akan hukumar zaɓe ta ja hankalin ƙasashen duniya da ƙungiyoyi na sa ido akan cewa za ta saka wannan zaɓe na akwatu a abin nan online haka kana zai riƙa tafiya ana zaɓen yana tafiya.
Eh. Mm. Mm.
Mm.
Kaga hukumar zaɓe ba ta yi ba. Saboda haka dai an ce Tinubu ne ya ci zaɓe.
Oh, ba shi ya ci ba kenan
Amma kuna shakka?
A'a, to
cewa ake kenan.
Eh.
abin da aka ce kenan.
Kuma kuna da ja
A'a,
To amma ba kwa ma cikin waɗanda za su tafi kotu
kenan.
a'a, ai
Za su tafi kotu.
ma shi ne.
mu jam'iyyar mu logo ɗinmu da ba a sanya ba ai shine babban abin da ya kawo mana cikas.
Mm.
Amma 'yan Najeriya mu suke so, 'yan Najeriya mu ne zaɓin su. Kowa ya je ya yi campaign, amma kaga yadda mutane suka karɓi takara da kuma wannan tafiyar Kwankwaso a sassa daban-daban na Najeriya. Amma wannan al'amari ne wanda za a zo a gyara abubuwa, mu ƙasar muke so ta zauna lafiya.
To, ɗan Alhaji.
Tunda sun ce shi ya ci, ba mu da matsala.
Ɗan Alhaji, muna godiya da wannan gudumawa, kusan lokaci ya harare mu.
To muna godiya. Ya riga ya harare mu.
Eh, na ga Fa'iza ya kamata mu naɗe.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu da misalin wannan lokacin za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu mu kuma faɗakartu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki.
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato mataimakin sakataren kuɗi, wato financial secretary, assistant financial secretary kenan na jam'iyyar NNPP a nan birnin tarayya, inda kuma muka tattauna akan wato waɗannan matsaloli, wato Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda musamman a jihar Kano kun dai ji irin yadda ya tsage bayanai dalla-dalla game da irin wato tarihin da NNPP ta kafa ko kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da zababben gwamna suka kafa a jihar Kano. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu Suleiman Hassan da kuma Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. To a nan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe Juma'a rana ta ƙarshe a wannan mako mu sake haɗuwa da ku domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.